إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 81 a katimin al'adab al-mufrad da Imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. Yau 1 ga watan 6, watan Jumada Thani, ban shekarar 1444, yau 25 ga watan 12 watan Disamba shekarar 2022. Wancan sati mun kwana a babi ko farkon babin da yake magana akan rahmatul baha'i, babin da yake magana akan wato nuna falala da muhimmanci wajen tausayawa dabbobi, kamar da aka gabatar cewa lallai addinin musulunci shine farkon addinin da ya nuna tausaya musu. A yanzu ko in ka duba sai ka ga ƙasashen musulun ba su ne suke tausaya dabbobi ba, su turawa su suka ɗauki wannan kambu suka riƙe. Za ka ga can hadda lauya mai kare dabbobi da asibiti na dabbobi. Muwa muna da shi, amma in aka ce ka nuna asibitin dabbobi ba kwana zai nuna ba, saboda ya yi ƙaranci. Akwai inda ake wanke su, akwai abincinsu na musamman. Muku abincin dabbobi kala-kala ne, daga yayi da ciyawa sai dusa, baya wuce wannan. Su ka har likita ake kawo musu ya musu allura, duba lafiyarsu, a wanke su da omo, a musu shawa. Mu ma sha ba da ishe ba shi zaka ba dabba wallahi. To abin sai ga abin takeici, can har riga ake musu lokacin sanyi, a sa musu takalmi, a sa musu riga, ba su da kaska. Hudud dabba a nan sai ga mai kaska ce, yaro yana zuwa ya ɗauki kaska a jikinsu. Can ana kula da lafiyarsu. To musun sai nuna wannan abincinsu, mu'amala da su, wasa da su, a kula da lafiyarsu, duk musulunci sai fara kawo wannan. To yau za mu tashi insha Allah hadisi na 379, wanda irin wannan hadisi Imam Bukhari ya rubuto shi a cikin sahihinsa, Imam Muslim ya rubuto shi a cikin Fil Birri was Sila, sai Imam Darimi ya rawaito haka ta hanyar Imam Malik, sannan Imam Muslim ya sake rawaito shi ta wata hanyar har ila yau. Hadisi ne ingantacce insha Allah. Imam Bukhari ya ce qala haddathana Isma'il, shine Ibn Abdullah ibn Abdullah ibn Uwais, ko za a ce masa Isma'il ibn Abi Uwais yadda ya shahara kenan. Ibn Malik ibn Abi Amir, wanda sun hada kaka da Imam Malik bin Anas al-Asbuh Abu Abdullah. Shi wannan bawan Allah saduqun ne, an yadda da addininsa, amma akhta'a fi ahadithin min hifzi, wato ya kuskure a wasu hadisai da ya haddace ya bayar da ka, kuma malamai ɗalibansa suka riƙe, suka yi nuni a bisa cewa ya kuskure a ciki, don kada wani ya zo daga baya ya ɗauka daidai ne. Shi kuma ya ce qala haddathana Malik, Malik ibn Anas Imamu dar al-hijra, shine wanda ake cewa la yufti wa malikun fil Madina, ba wanda zai ba da fatawa muddin Imam Malik yana nan, wanda shine za ka ga mazhabin malikiya take intima'i zuwa gare shi, duk da cewa in ka duba fatawar Imam Malik da kuma ra'ayin malikiya ya sha bamban, wani sa'in malikiya daban, Imam Maliku daban. Kamar za ga malikiya ba sa riƙe hannu a cikin sallah, su hujjar su Imam Malik baya yi. To amma a cikin littafin sa Muwatta ya rawaito hadisi na daura wada'ul yumna ala al-yusra fi salah, kuma ya kasance da yana yi. Abin da yasa Imam Malik ya daina wato riƙe hannu, bulala aka yi masa har ta kai wato kafaɗarsa ta zazzauto yadda ba zai iya haka ba. To haka kuma mutum da wannan sai ijtihadi sai ya haka hannu a haka. To haka me kenan? Ka san dai wannan ba shine dora hannun dama akan hagu ba, tunda hagu ka dora. To maganin wannan ijtihadin kawai sai saki. Ya sake ba dan yana so ba, saboda an masa bulala akan matsala ta maganar wato shin ya halatta shugaba ya yi istikrahin mutane, ya musu dole sai kun zaɓe. Yanzu alal misali a ce wannan gwamnatin da muke ciki ta sa duk wanda bai zaɓe ta ba bulala biyar biyar, duk da ba sa so, ya halatta? To sai kasance khalifa ya ba da umarni a yi a ba da biyayya, a yi masa cappa. To sai aka samu wani hadisi wanda hadisin bai inganta ba, amma Malik yana rawaito shi, ko da ke shi ta hanyar sa an ce ya inganta, shi ne laysa ala mustakrahin talaq.
Laysa ala mustakrahin talaq. Mutum ne aka sa masa dole sai ya sake matarsa, shin sakin yayi ko bai ba? Bakin bindiga, bakin wuka, la'antar mahaifiya alkiyayi ta ce in bai saki matarsa ba nonon da ya sha ta haramta. To shin wannan yayi idan ya saka ɗin? To wannan hadisi cewa ke laysa ala mustakrahin talaq, duk wanda aka masa dole aka tirsasa shi sai ya sake matarsa, sakin bai hau ba. To sai aka yi kiyasin sa cewa duk mutumin da aka tirsasa shi a dole sai ya mubaya akan wani ra'ayi daban, baya so mubaya ba ta ba. To sai aga wannan hadisi yana ruguza wannan tsarin siyasa. Sai aka ƙara wajen gwamnan Madina cewa Imam Malik yana ba da wannan fatawa, yana ba da wannan hadisi. Aka turo spy ɗan leƙen asiri kamar da kullum ake tura malamai, ana jin me suke faɗa, inda wani abu a ɗauke su a kai su wani waje. To alhamdulillah, ba yabansa nake ba, ba sa saka malami a neme shi a rasa. Amma akwai guruwan da in mutum ya magana ma aka ɗauke shi ba ɗoriya ba labarinsa. Aka yi tabbas ya faɗa, aka kira shi, ka faɗi wannan hadisi, ya ce ƙwarai annabi sallam ne shi ya faɗe shi, shi kuma ba zai daina fatawa da shi ba. In ya faɗi hadisin kai ka fassara shi yadda kake so, shi ba ruwansa, shi dai ya sauke abin da Allah ya ɗora masa. Gwamnan yasa aka masa bulala har sai da khalifa ya turo ce a kul aka sake masa bulala a sake shi. To irin wannan shine ya jawo ba ya ɗora hannun damansa akan hagu. A shahid, Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, babban malami, shine wanda fi kowane malami iya zaɓen rawi da nuna tsanani wajen binciken rawi, gama sai ya ɗaga rawi ya kai shi rana ya ga wane ne shi, sannan ya ba da bayanansa. Shi kuma an Nafi, daga Nafi Maula Ibn Umar, shi kuma an Abdullahi Ibn Umar. Wannan silsila shine wanda Imam Bukhari ke cewa wato silsilatu zahab, wato silsila sarƙa ta gwal, ko asahul asanid, ko kuma isnadin da kowanne kyawu shine wannan Imam Malik daga Nafi da kuma Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi da babansa da ɗan. Anna sallallahu alaihi qala, sallam ya ce udhibat imra'atun fi hirra. Udhibat mabni lil majhul ne, wato an azabtar da wata mata akan mage. Ka san ba wani mai azaba sai Allah. Ka ɗauka ma cewa wani ne mai gidanta ne mata, babanta ne mata, mijinta duk bai taso ba. Udhibat, an sallam ne faɗa, wato Allah ne yayi wannan hukunci. Imra'a, wata mata, a wata ruwayar min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'il. Hirra wato magi, namijin wannan hirra shine hir, shine as-sinnur. Muna cewa qit ko qitta, duk dai yadda ake faɗa kenan. Me yasa Allah ya mata azaba? Habasatha hatta matat ju'an fa dakhalat fi an-nar. Ta daure wannan mage, ta hana ta cin abinci hatta matat, har sai da ta mutu. Ta mutu ta hanyar yunwa. Fa dakhalat fiha an-nar, sai wannan mata ta shiga wuta, ai min sababi zalik. Saboda ta daure ta, ta ki bata abinci, sai sa wannan mata ta shiga wuta. To malamai sun magana akan shin hana bawa dabbobi kabira ce ko saghira, babban zunubi ne ko kuma ƙananan zunubai ne. Suka duba zuwa kafan tabaraka wa ta'ala, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Inda za ku kaucewa duk manya-manyan zunubai, kaba'ir, kabira, wanda muka hane ku kada ku aikata. To shin mutum ya hana mage ruwa, ya hana ta abinci, kabira ce ko kuma sagira ce? Sai wasu malamai suka ce abin zai iya zuwa ta fuskoki da dama. Imma wannan matar da ta hana ta abinci ta kasance a wata ruwayar qawwamatul laili sawamatul nahar, mai yawan qiyamul laili da dare ba ta sassauci, mai yawan azumi da rana ba ta mantawa. Sai suka ce to tana ibada amma kuma tana sakaci da wasu kabira, duk da cewa hana abinci ba kabira ba ce. To amma barinta ta mutu kabira ne, saboda qatl ne, kisa ne. To a bisa wannan kisa Allah ya shigar da ita cikin wuta. Allah ya kiyashe mu da irin wannan kuskure. To wani mutum zai yi bai sani ba. Mun suka ce a'a, ai matan nan ta yi wannan aiki don ta mutu.
Hana abinci ba kabira ba ne, sagira ce, amma kuma ta hana ta amdan, da gangan, intentionally ta yi. To kaga wannan dama ta yi ne dan abu ya mutu. To kaga wannan babban laifi ne wanda ba su. Yuqalu wallahu a'lam, ake cewa Allah ne mafi sani. La anti at'amtiha, wato kaman za a faɗa mata ne a cikin wuta, kan mala'ikan wato jahannama ne zai gaya mata. Maliku, la anti at'amtiha wala saqaitiha hina habastiha. Yace kin ga ke baki bata abinci ba, wala saqaitiha, baki bata abin sha ba, hina habastiha, lokacin da kika daure ta a gida, wala anti arsaltiha, kuma baki sake ta ba, fa akalat min khashashil ard, ta tafi ta ci abinci daga cikin abin da Allah ya hore mata daga khashashil ard. Khashashil ard shine wani suka ce hasharat, wani suka ce abin da ake nufi a nan wato kamar su irin bera da makamantansu, kadangare, ba a bata dama ta ci ba. Kaga wannan laifi ne kan laifi, ba abinci ba ruwa har ta mutu, sannan kuma ba a sike ta nema da kanta ba. Wannan hadisi ingantacce ne, yana cikin sahiha, hadisi mai lamba 28. Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Irwa al-Ghalil, hadisi mai lamba 1182. Hadisi na gaba shine 380. Za ga malam a nan ya ce Hasan. Malam ya ce qala haddathana Muhammad ibn Uqba. Muhammad ibn Uqba shine ibn Haram as-Sadusi al-Basri, mutum Basra ne, saduqun ne, yukhti'u kathiran. To saduqun idan ya zo a cikin isnadi, hadisin ya sako daga sahihi ya koma hasan, sannan kuma yukhti'u kathiran, yana kuskure da yawa. Kaga wannan babban laifi ne babba, yasa hadisin ma ya ruguje dan ba isa ba. Idan ya zo ta hanyoyi da dama, za ga malam a nan ya kawo ne suka rawaito shi, Imam Ahmad ya rawaito shi, Abd ibn Humayd, Imam al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman. To ta wannan hanya wannan hadisi zai samu irtiqa'i ya zama hasan din, amma inda ba dan haka ba hadisin ba inda zai je. Qala al-Haythami fi Majma' az-Zawaid: rijalu Ahmad rijalu as-sahih ghairu Hayyan ibn Yazid ash-Shar'i, da za mu karanta shi insha Allah. قال حدثنا محمد بن عثمان القرشي. Wannan bawan Allah Muhammad bin Uthman al-Qurashi shine Ibn Sayyar. Lafazin Sayyar wato mai yawan tafiya, ko as-sayr mai yawan tafiya, ala wazn fa'al. Ana iya gaya mutum laƙabi da irin halin da yake ciki na tafiya ko kuma na wani hulɗa yau da gobe, ba wani abu ba ne. Al-Basri mutum Basra. Wannan bawan Allah majhul ne, amma Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat. Shi yasa an ka duba thiqat na Ibn Hibban akwai mutane da dama wanda Ibn Hibban ya sanya su majahil ne, ba a san su ba, sai ji thiqat. Wani sa'in kuskure, wani sa'in mantuwa, wani sa'in kuma idan ya ga ba a yi masa hukunci ba sai a bashi. To da a musulunci ka'ida ta asali shine kowa mutumin arziki ne. Duk musulmi bawan Allah ne. Duk musulmi mutumin arziki, mutumin kirki ne, salihi ne. Har sai wani abu ya fito saɓanin haka. Saɓanin haka. Shi yasa musulunci yana bin kwakwaf. Inda kawai ake so ka bi kwakwaf shine wajen aure da wajen bincike na hadisi irin wannan. Amma ko da shaidar da ake bara a bakin titi ba dole ba ne sai an duba addinin mutum. Aka yi karo, ɗaya buga wa ɗaya. Wa ya buga wani wannan, wa ya gani, shi ya gani, shikenan. Sai an tambaye shi me addinin ka, ka dace Qur'ani, zikiri, kana salatin annabi, duk ba a wannan. Shaida kenan, saboda musulmi ne shi. To irin wannan shaida, shaida ce mai kyau. Sannan Hafiz bin Hajar ya ce masa maqbul ne. To maqbul za a karɓi ruwayarsa idan zo ta hanyoyi da dama idza tubi'a. Wannan shine Muhammad ibn Usman al-Qurashi. Qala haddathana Hariz. Hariz shine ibn Usman ar-Rahbi al-Himsi, mutumin Hims. Hims, garin Hims yana cikin garin Suriya ne. Siriya kenan. Thiqa ne, thabtun ne, an jefe shi da nasb, nawasib. Nawasib wata aqida ce za ga suna sa fararen kaya, akwai su a garin Iraq. Sojan an ce sun kai wajen 40,000 ko 20,000, wallahu alam. Addinin su kaman musulunci ba musulunci ba. Ba sa bauta gumaka, suna bautawa Allah ɗaya, suna yin sa fararen kaya. Wani suke cewa kaman tsohon addini ne wanda ya ruguje, suka fita a wannan tsari din, wallahu alam. Da ana faɗa wa'inda ba sa bauta gumaka nawasib, nasiba. Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina. To nan faɗin sa an Abdullahi bin Amr bin al-As قال حدثنا حبان ابن زيد Ash-Shar'abi shine wani malaki ke cewa anan shine matsalarsa a wannan hadisin, to amma suna nan da yawa. Shi wannan bawan Allah Hibban bin Zaid Ash-Shar'abi, wato Abu Khidash, Abu Khidash, baban Khidash, thiqa ne a wajen Hafiz, thiqa ne a wajen Hafiz, amma shi a wannan malam yace masa mutumin yana da matsala. Shi sahabi yake cewa akhta'a man zama annahu lahu suhba, cewa mutumin da ya ɗauka wannan bawan Allah sahabi ne ya kuskure. Ana Abdullah bin Amr al-As sallallahu alaihi wasallam, shi sahabi ne, babansa ma sahabi ne. An ce tsakaninsa da babansa shekara 10. To tuntun nake mamakin irin wannan aure da aka yi tsakanin uba da ɗansa shekara 10. To amma falala ce. Suka ce baban yana shekara nawa ya aure, sannan yaushe balaga, masha Allah, masha Allah. To wannan dai haka Allah yi, mutum ba sai ya tambaya ba. Amma ce tsakaninsa da baban shekara 10, wallahu alam. Shi kuma daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qala irhamu turhamu. Wannan ka'ida ce, kalmomi dunkulallu masu ɗimbin ma'ana. Irhamu turhamu, ku yi rahama aya muku rahama. Wato ku yi rahama Allah sai muku rahama. Wannan har tafiya ka, har tafiya ta a bakin titi, ka hau babur, ka hau keke, wajen wucewa za ka wuce, ka zo na zo na dakata maka wuce, rahama ce. Yadda za ga muna yi a ran about nan fu fu ko ya shi zu zu, ka wuce na wuce ka kuma an wuce ka, haka za a ta yi. Na zo zan shiga, ni nake da hanya wata ran sai bu wani ya shigo mai kafa ukun nan, shi ma bai karasa ran about din ba aka shigo masa. Na ce ikon Allah, tun ba mutu ba Allah ya sa kaiya. To mutum ya dinga rahama din, ya dinga rahama. Irhamu turhamu, ka'ida ce wannan, formula ce. Kai rahama sai Allah maka rahama, rahama a ko'ina, wajen hulɗa, wajen gaisuwa, wajen magana, wajen zama, wajen sai da sarwa, mutum da matarsa, mutum da 'ya'yansa, mutum da abokinsa, mutum da iyayensa, mutum da dabbobi. Kai har sauro da ya addabe mu, da wani yin sauro sanyi ya kore shi ba, amma har sauro kai masa rahama shi ma. Na'am, kai masa rahama sai Allah maka rahama. Ai ba dan shi din ba, ba dan shi din, saboda ba kowane sauro ne yake sa malaria ba, amma kai masa rahama sai Allah maka rahama. Kana da kaji, kana da dabba zaka yanka, kai musu rahama. In ka zo yanka, kai musu rahama. Kada addabe su da ci. Kawai ka samu ka ɗinnan masallacin kajinka ne, ka sa su a layi ɗaya biyu duk sai ka cinye, ba kai musu rahama ba. Za ka yanka ɗaya duk suna kallo, babu rahama. Yalla mutum ya nuna rahama. To irhamu turhamu wa ghafiru yaghfiru Allahu lakum. Mun dinga gafara wa juna. Ni na yafe muku gabaki ɗaya, Allah gafarta muku. To ka faɗi wannan, ka ga ƴan uwanka, ka ga abokanka, na yafe muku, na gafarta muku. To sai Allah muku gafara, Allah gafarta mana. Aslam ce wailun lil aqma'il qawl. Walalan azaba ta tabbata ga aqma'il qawl. Aqma'il qawl wato kamar wata tukunya ce wanda ake ajiye ruwa, wanda ake buƙatar sa, ruwa ko mai. Ƙato tukunya ce, ba ta da amfani sai wannan. Mu babu da irin wannan tukunyar. Kamar salka ce, ƙatuwar salka ake ajiye ta don ajiye ruwa da ake buƙata ko kuma mai na abinci. Ba ta da wani aikin da ya fi wannan. To sallam sai kamanta mutumin da yana jin magana amma la yafqa, baya fahimta. Kamar yadda ita wannan salkar ruwan abin da ake sanya mata baya amfani ta. Yadda za a ajiye mata wannan man ko ruwan a ciki ba zai amfani da komai ba. To haka za ga mutum yana jin bayani, bayan nan baya amfana sa, kuma da gangan yake. A sallam ce wailun, narkon azaba ta tabbar ga mutumin da yake irin wannan. Sannan bai haƙura bai sake cewa wailun, wata gwallon azaba ta tabbata gawa lil musirrina, wanda suke dagewa, suke taurin kai, alladhina yusirruna ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wanda suke dagewa akan aikata abu mara kyau, sun san bashi da kyau, su ci gaba da aikata, sun san Allah ya hana, sun san zalunci ne, sun san mugunta ce, amma ya ci gaba da aikatawa. Sallam ya musu narkon azaba, ya musu alƙawarin narkon azaba daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyashe mu, Allah ya wanda wannan aiki. Wannan hadisi a cikin sahiha, hadisi mai lamba 482. Hadisi na ƙarshe a wannan babi da ke magana akan nuna tausayi ga dabbobi shine hadisi na 381. Banda wannan hadisi ya zo ta hanyoyi da dama. Malaki qala haddathana Mahmud shine Ibn Ghailan al-Adawi maulahum. Wasu malamai suka ce Al'adawi maulahum, bi ma'ana ya samu alaƙa da wato Bani Adi, wani suka ce al'adiya. To a bisa sabanin malamai na wannan kabila al'adi shine Abu Muhammad al-Marwazi, ya zauna a garin Baghdad, thiqa ne yarjejje, malamin Imam Bukhari Mahmud bin Ghailan. قال حدثنا يزيد ابن حميد الضبعي أبو تياح، mun suka ce Abu Tiyah, amma Abu Tiyah mutumin Basra, ya shahara da alkunyarsa, thiqa ne thabtun yarjaji, shine Yazid ibn Humayd ad-Dubai. قال أخبرنا الوليد ابن جميل، shine al-Bahili, shine wato al-Walid ibn Jamil al-Kindi, mutumin Kinda, suka ce ba Falastine ne, ya zauna a garin Falastin. Abul Hajjaj, baban Hajjaj, saduqun yukhti. To wannan shi jawo hadisin, mala ya ce masa Hasan. In ka gan shi ya ce masa Hasan saboda wannan bawan Allah. Sannan har ila yau akwai Alqasim ibn Abdurrahman. Alqasim ibn Abdurrahman shi ma ya da wannan matsala, shine Ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Mas'udi, Abu Abdurrahman al-Kufi, thiqatun abid, thiqatun abid, duk da cewa wasu malamai sun taba shi, wasu malamai sun taba shi. An Abi Umama, daga Abi Umama shine al-Bahili Suddi ibn Ajlan, sabu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qala qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce man rahima walau dhabihatan, duk mutumin da ya rahama ko da abin yanka ne, rahimahullahu yawmal qiyamah, Allah zai masa rahama ranar gobe kiyama. Duk mutumin da ya nuna rahama da tausayi da jin kai, ko da abin yanka wajen yankan ya nuna masa rahama, wato ya kwantar da shi a hankali, sannan ya wasa wukar, sannan ya hana wani wata dabbar ta kalla, duk da cewa ba su da hankali, ba san me ake ba, ba san me ake ba, bai san me za a yi ba, wanda baha'im ne. To mutum ya nuna tausayi wajen kwantarwa, sannan wajen yankawar ma ya nuna girmamawa da mutuntawa, to lallai zai samu rahama a wajen Allah. Saboda ba mutumin da yake buƙatar rahama fiye da mutumin da Allah ya turo shi duniya zo ya aiki, ko ya zo aiki a duniya ya yi wa Allah yadda ya ga dama, shi ke buƙatar rahama Allah. To da wallahi mutum ba inda zai je da aikinsa. Sannan ke ce ba mutumin zai shiga aljanna da aikinsa. Suka ce ko kai ya ce ko ni, illa an yi tagammadan Allah bi rahmati, dai Allah ya lulluɓe shi da rahama Ubangiji. To lai muna buƙatar rahama Allah a duniya da lahira. To kana so Allah maka rahama, gwada ka gani, yi wani rahama, tausaya wa wani, nuna jin kai ga wani, wallahi sai ga Allah buɗe maka hanyoyi ya mana, hanyoyi kala kala cikin sauƙi, inda kake gan tashin hankali da bala'i, ko mutum yanzu zai wato zai huce a kanka, sai ga Allah ya kaure shi, Allah maka maganinsa. Wannan hadisi sahihi ne, kuma su malamai suka ce hasan saboda wannan bawan Allah da muka magana a kansa wanda yake saduqun ne. In aka ce sahihi ne ya zo ta hanyoyi da dama, shine zai iya samun kasancewa sahihi ne. Wannan shine ƙarshen wannan babi da ke magana akan nuna rahma ga dabbobi, wanda ya hada da wanda za a yanka da wanda ba za a yanka ba. Babi na 177, malam ce bab akhdhul bayd min al-humra ko hummara. Babu akhdhul bayd min al-hummara, babin da yake magana akan halaccin ko hukunci game da mutum ya ɗauki kwai daga tsuntsuwa ya ƙarama. Al-hummara shine kaman usfur, kaman beni, tsuntsuwa kaman beni alal misali, ko wato tattabara, ka ɗauki kwanta, tana buƙatar kwan nan saboda ƴaƴanta ne, ko hasbiya ko kurciya, irin wannan masu kwai, ko kaza ka ɗauki kwanta, ko zabo, zabuwa ka ɗauki kwanta, ko agwagwa suna buƙatar ɗan kwan nan ka ɗauka don biyan buƙatar ka. Ba magana ta ci ba, magana kai wasa ko wani abu. To nan da yake usfur, kaga usfur ba ma ci. To amma wanda yake abincinka ya kai kansa, wannan hukuncinsa daban, amma kada ya kasance babu rahama a ciki. To amma tsuntsuwar da ba a ci, kamar irin dove ɗin nan, kamar beni, ba a cin beni, saboda in ka ci ma kashi zaka ci da gashi, ba nama. To kaga irin wannan mutum ba sai ya ci ba. To akan me zaka ɗauki kwanta? Ya halatta ka ɗauka ko bai halatta ba? Malam ce hadisi mai lamba 382, wanda malam ce Abu Dawud ya rawaito shi da Ahmad da Imam Tabarani fil Kabir, sai rawaito da Hakim a cikin Mustadrak ta hanyar Al-Hasan ibn Sa'ad Hakim ya ce sahihi ne, Imam Zahabi ya masa muwafaqa. Anan malai ya ce qala haddathana Talq ibn Ghannam. Talq ibn Ghannam shine ibn Talq, Talq ibn Ghannam ibn Talq ibn Muawiya an-Nakhai, Abu Muhammad al-Kufi, mutumin Kufa. Hafiz ibn Hajar ya ce thiqa, thiqa ne, yarjejje, an yadda da shi. Wasu malamai suka ce bai kasance daga cikin manya-manyan malamai masu wato tumbatsa cikin ilimi ba. Shi wannan Talq bin Ghannam ya kasance marubuci ne ga Imam Shuraik, Qadi Shuraik, marubuci wanda aka san shi alƙali. Malam ya ce qala haddathana al-Mas'udi. Al-Mas'udi wane ne Mas'udi? Shine Abdurrahman ibn Ubaidillah ibn Utba. Wasu malamai suka ce thiqa ne, yarjejje, ba shi da matsala. An al-Hasan ibn Sa'ad, Hasan bin Sa'ad shine ibn Ma'bad al-Hashimi maulahum, wato ya hada alaka da Banu Hashim, amma shi bawansu ne, wato ba jinin ba ne. Al-Kufi, mutumin Kufa, thiqatun, thiqa ne, yarjejje. An Abdurrahman bin Abdullah, daga Abdurrahman bin Abdullah ibn Mas'ud, wato ya hada kaman wato da ne ga Abdullahi dan Mas'ud, thiqa ne a wajen malamai. Al-Hudhali al-Kufi thiqa ne min sigar ath-thaniya. Ya ji hadisai daga wajen babansa. An samu saɓani shin ya ji daga wajen babansa ko bai ji ba. To amma dai malamai suka ce ya ji kaɗan daga wajen babansa. Har lokacin da mahaifinsa ba shi da lafiya ya ce ya abati ausu ne, kai mun wasiya. Sai baban ya ce masa ibki ala khati'atik, ibki ala khati'atik, kai kuka akan kusakuranka. Kaga wannan babbar wasiya ce. Yanzu a cikin wane ne yake zama ya kuka akan kusakuransa? Wane ne yake zama yake lissafin mai aikata? Kawai ya loda aiki miki ta loda mai kyau ko mara kyau, ta loda. To lallai mutum ya zauna ya tadaraka, ya yi karatun tanutsu, wansu kusakure yake wanda Allah baya so, wani aiki yake wanda da kai shi wuta. Ya zauna ya fashe kuka, ya fashe da kuka, ya koma ga Allah, ya istighfari, ya tuba. To wallahi wannan nasara ce babba. Allah ka ba mu irin wannan dama. Malam ya ce an Abdurrahman ibn Abdullah, nan Abdullahi dan ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud tunda ɗansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam nazala manzilan. To tunda ya ji daga babansa kaɗan, yahtamilu annahu sami'a minhu hadha alhadith. Tayu wannan hadisi cikin hadisan da ya ji kaɗan daga wajen babansa. Inda kuma aka ce bai ji ba, to haka wannan hadisi ya zama kenan, ya zama mursali, bai inganta ba. To amma tun da yake ba da labari game da babansa, alama cewa ya ji wannan hadisi wajen babansa kenan, kyakkyawan zato za a yi masa insha Allah. Cewa Annabi sallam nazala manzilan, ya zauna a wani gida ko ya sauka wani gida. Fa akhadha rajulun bayda hummaratin, sai wani mutum ya ɗauki kwan wata tsuntsuwa ya karama. Faja'at tarufu ala ra'si sallam, sai wannan tsuntsuwa kamar tana kai ƙara ne wajen ma'aiki sallam, take kakkada wato fuka-fukanta akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Eh, ta san wane ne shi, wannan mu'jiza ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Take karkada fuka-fukanta kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tana kai kuka ga abin da ya faru. Annabi sallam ya ji maganar ta ko kuma ya gane, wallahu alam. Fa qala, sai ce ayyukum faj'a hadhihi baydataha, wane ne wannan ya gigita wannan mata, wannan dabba ya ƙwace mata kwanta? Wane ne gigita wannan tsuntsuwa ya ƙwace ɗanta, ya sanya ta cikin wannan hali na firgici? Fa qala rajulun, sai mutum ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ana akhadtu baydataha, ni na ɗauki kwan wannan tsuntsuwa. Fa qala sallam urdudhu, mayar da shi, rahmatan laha. Urdudu rahmatan laha, urdudhu, ka mai da shi zuwa gare ta, rahmatan laha, dan nuna jin kai gare ta, tunda ba ci za ka yi ba, to kamar mata ɗanta, ka nuna mata rahma da jin kai, wannan alkhairi ne. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Za mu shiga sabon babi da yake magana akan at-tayru fil qafas, wato magana akan tsuntsu, ya halatta a sa tsuntsu a cikin kejinsa ko bai halatta ba, ko azaba ce, kama a sa kaza a cikin akurki. Kajinmu ba sa yadda a sanya su a cikin akurki, sai in dare yayi, in dare yayi ka bar su da kansu za su yi shiga ciki, wanda suna tsoron abubuwa, an ce ba sa ganin da dare. To kamar kajin da ake Kiwonsa a yanzu na bature, kullum suna killace. Wannan ba azabtarwa ba ce, saboda za a ba su abincinsu, za su ci abinci, za a kula da abincinsu. To illar azabtarwar mutum ya kula ya ajiye su a killace bai ba su abinci ba. Wannan shine babi na 178, hadisi mai lamba 383. قال حدثنا عارم شين محمد بن الفضل السدوسي أبو النعمان. Za ku ga an sa Amir, wani Amir aka samu ba daidai ba ne, Arim ne, shine Abu Nu'man wanda aka sani suna Arim al-Basri, mutum Basra, thiqa ne, thabtun, ya samu canjin hadda a ƙarshen rayuwarsa. قال حدثنا حماد بن زيد، شيني حماد بن زيد بن درهم الأزدي الجهضمي أبو إسماعيل، mutumin Basra, thiqatun thabt, faqihi, wato yana da fiqihu, shine Hammad bin Zaid. Daga dinga jin fatawarsa Hammad bin Zaid ibn Dirham. An Hisham bin Urwa, daga Hisham bin Urwa ibn Zubair ibn Awwam, daga cikin manya-manyan tabi'a da fiqihu gare su. Kala ya ce kana ibn Zubair mai Makka, wato yana bayani game da Abdullahi dan Zubair, ya kasance a garin Makka, wa ashabu sallam yahmiluna at-tayra fil aqfas, wato Abdullahi dan Zubair da Sama Islam sun kasance suna ɗaukan tsuntsaye a cikin wato gidajensu, ko a cikin akurkinsu, ko kuma a cikin wato kwansansu, ko kuma a cikin abin da duk da ya zama gida ne aka yi shi na musamman don a sa tsuntsu kowane iri. To wannan bai mana bayanin wani tsuntsu ake nufi ba, kaji ne, tsuntsun da muka sani, tattabara, duk ya haɗe ga baki ɗaya. To amma sai dai wannan hadisi bai inganta ba. Imam Al-Albani ya da'afa shi a cikin Da'ifa na Al-Adab al-Mufrad, yake cewa linqita, saboda akwai datsiya, akwai disconnectivity tsakanin Hisham da Hammad da Hisham. Yake cewa la'anna Hisham lam yudrik jaddahu Urwa ibn Zubair, wato saboda shi Hisham bin Urwa bai ga kakansa ba, bai riske shi ba, to haka bai kamata ya ba da labarin abin da shi bai gani ba. Amma abin da yake kasancewa mafiya wani ne yake faɗan sunan ramin da ke tsakanin su wanda ya gaya masa, ko kuma shine bai faɗa ba saboda abin ishtahara, abin ya shahara wajen malamai, ya shahara, mutanen gari sun sani. Wannan za ka ga malam a nan ya masa inkiya a nan ƙasa, ya ce Imam Al-Albani ya za a fashi. Imam Al-Bayhaqi ya rubuta a cikin sunan ɗinsa, mujallal na 5, shafi na 203, ta hanyar Imam Al-Bayhaqi a cikin sunan, ta hanyar Hammad bin Zaid ibn Dirham. Hadisi na 384. قال حدثنا موسى شن إسماعيل المنقري أبو سلمة التبوذكي، ثقة ثبت، أن سنه سننسا، أن سنه الكنيسة، ما لم إمام البخاري. قال حدثنا سليمان بن المغيرة شيني القيسي مولاهم، wato kabilarsa ta haɗu da kabilar Qais, amma shi bawansa ne, mutumin Basra, Abu Sa'id, thiqa ne yarjajje, thiqatun thabt, kamar da Yahya ibn Ma'in ke faɗa, thiqatun thabt. An Thabit, daga Thabit shine Ibn Aslam al-Bunani, Abu Muhammad al-Basri, thiqa ne yarjajje mai yawan ibada, shine Thabit ibn Aslam al-Bunani, thiqa ne. Shi kuma daga Anas ibn Malik, khadim Rasul sallam, wanda ya sallam hidima shekara 10, Anas bin Malik al-Ansari al-Khazraji, qala ya ce dakal Nabi sallam, ya shigo wata rana, fara'a ibnan, ya ga wani yaro, la Abi Talha, wato ɗa ne ga baban Talha, shi kuma wato Abu Talha kamar yana auren babarsa, yana auren babarwa, babar Anas. Yuqalu lahu Abu Umair, yaron ana kiransa baban Umair. Wannan mun yi bayanin sa wani lokaci cewa zaka iya ga yaro baban wane, shekararsa 2, 3, 4, 5, baban wane, baban wane, dan ka sanya masa siffar wato dacciyantaka da girma da kuma addu'a za a iya aure ya hayyafa insha Allah, za mu ga aurenka, za mu ga bikinka, ji daɗi a ce shi baban wane ne, bashin shi ya san wani ma irin sa ne, shekarunsa ɗaya da wani, ba ce masa baban wane. Kaga addu'a ce da tafa'ul bil khair, fatan alkhairi. Cikin rahama ga 'ya'ya, rahama ga na ƙasa, duk wannan hikima ce. Wa kana lahu nughair yal'abu bih, ya kasance yana da ɗan tsuntsu ɗan ƙarami yana wasa da shi, yal'abu bih, yana wasa da shi. Fa qala, sai ce asallam ya ce masa, ya aba Umair, ya baban Umair, ma fa'ala an-nughair aw ma fa'ala aw aina an-nughair, ya labarin nughair ɗinka, ɗan ƙaramin tsuntsunka wanda na sanka da shi, ko kuma me labarinsa, me ya aikata, ya bana ganin sa a hannunka.
Wannan kisar malam ya taba kawowa, mun taba karanta wannan hadisi a wannan littafi. Sannan tsuntsun mutuwa yayi, sallam ya gan shi ransa a fusace, a cikin bacin rai, wani ne na damuwa. An san ya Aba Umair, ma fa'ala nughair. Sallam yana wato wasa da yara, wasa na karamci, na mutuntawa. Kasan an ce wasa da yaro akan wasa da yaro gwara kwana da yunwa. To haka wani yaron in ka ja masa kunne sai ja maka kunne, in ka ja masa gemu ja maka gemu. To haka kar a fara irin wannan. To na mutuntawa, nuna daraja, ka bashi kimarsa, baka wulaƙanta shi ba. Wannan shi ma an san da shi, ba a manta da shi ba. To wannan sai ga yaro ya yi hankali. To kuma kana cusa masa ideas ne da ideology da tunani mai kyau wanda ya taso cikin mutunci, cikin karama, ba wasan banza, ba wasan duka da wasan burin-burin da manya irin wannan. Annabi sallam yana wasa da jikokinsa, kai da makaranta ya ga Hussein ɗansa ya bar jama'a da sallam ya bi shi, ya rarumo shi, yana gudu ya cafko shi. Wannan daban, wannan daban, wannan babansa ne, kakansa ne kuma babansa. Amma wanda yake ba ɗanka ba sai ga akwai reni wani sa'in. To kada ka wawuro shi a gaban babansa, kada a ce za ka sace masa ɗa, kai masa abin da za ka yi na daidai wanda yake ba za a aibanta shi ba. Wannan hadisi, wannan lafazi matani, ya Aba Umair ma fa'al nughair, shine aka ce Imamu Shafi'i ya fito da fa'idoji wajen guda 60, wani suka ce guda 70 fa'idoji da za a ɗauka a cikin wannan hadisi, wanda malamai sun kawo kala-kala a cikin su, amma har yanzu ba su kawo irin na Imamu Shafi'i ba. Shi ma kansa bai faɗa mana ba, amma dai wasu malamai sun ɗauko irin wannan bayanai, wanda wancan lokaci mun faɗi guda takwas ne ko tara a ciki. To idan muka duba wannan hadisai da malam yake mana bayani, duk yana magana akan at-tayr, tsuntsu. Duk da cewa yana magana akan tsuntsu a cikin mai alqafas, a cikin kejinsa, a cikin gidansa, saboda yaron yana riƙe shi a hannunsa, ko haka suke riƙe, ko haka sai su ɗora shi akan hannu. Wani sa'in kuma kaga tsuntsun akan kafaɗa mai gidansa, ya ɗauko hatsi ya bashi ya ci, wani a hannunsa ko da yaushe. Kaga wannan kulawa ce. To ya halatta mutum ya kula da shi, ya bashi haƙƙinsa, ya bashi abinci, ya bashi ruwa. Sannan inda a ce ma ba da lafiya, ya garza ya kai shi asibiti, a bashi magani. Babi na gaba shine babi na 279, babu yanmi khairan bainan nas. Wato wannan babi ne babba wanda ke magana akan lalle mutum ya nemi alkhairi, yanmi minan numu annama, wato lalle mutum ya kai alkhairi ga mutane, aul bulugh, ko ya isar da alkhairi ga mutane. Alkhairi aka ce ba sharri ba. To duk wani abu na alkhairi wanda lafazin alkhairi zai hau, ka kai wa mutane shi daidai da zaka iya. Wattaqullaha mastata'tum, daidai karfinka. Kar ka yadda ka zama kai ne sanadiyar yada sharri, yada musiba, yada tashin hankali, yada gaba, yada keta, aka zama kai ne sanadiyar yada alkhairi. Idan ce alkhairin nan ba dole ba ne sai kuɗi, akwai hanyoyin alkhairi kala kala wanda za mu ji malam zai kawo su insha Allah. Hadisi na 200 na 385 wanda za mu ga malam ya ce sahihi ne, ya wuta hanyoyi da dama. Imam Ahmad ya rawaito shi da Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i a cikin Sunan Kubra, Imam Tabarani ta hanyar Ibn Shihab az-Zuhri. To malam ya ce a wannan hadisi, Imam Bukhari ce qala haddathana Abdullah bin Salih, shine Ibn Muhammad ibn Muslim Al-Jumahi Abu Salih Al-Misri, mutumin Misra, shine marubucin Imam Layth bin Sa'ad. Wannan bawan Allah saduqun ne, amma kathirul ghalat. Saduqun ne kathirul ghalat, mai yawan kuskure, amma sabtun fi kitabi. Wato in zai ba da hadisi da ka yana yin kuskure, amma in ya ɗauko littafinsa da ya rubuta wajen malaminsa, to nan fa tabbatacce ne, hujja ne shi. To haka idan ka kawo hadisin da ya rubuto daga hannunsa ba matsala, amma inda ka ne to kai hankali, kai la'akari da kuskurensa. Wa kana fi ghafla, mutum ne mai yawan gafala, kuma sa'in gafalan nan kala biyu ce. Akwai jibiliya wanda Allah ke halitta mutum da gafala. Suka ce wane mi fa za mu haɗu yau? Ce wallahi na manta, ya manta, ya gafala. Kace da Allah in za ka zo ka tawo min da saƙon nan, sai ya zo shi kadai zika zika babu komai. Ina saƙon? Wallahi ya gafala, ya manta. Haka Allah ya wani da sauran mutuwa. Akwai wanda kuma masifar rayuwa take jawowa yake samun wannan cuta, cuta ce gafala. To shi yasa suke cewa kar ka sa limamin da bai da aure ya muku limanci.
Wanda gafalalle ne wanda bai da aure. Ai mu afuwa. Wato mai ake nufi bai nutsu ba, na ga wani ya harare ne. Saboda abu kaɗan sai ji hankalinsa, abu kaɗan. Amma cikan nutsuwa aure. Ka duba gani, yanzu ka ɗauko biyar takarda ka duk wanda kaga an masa aure za ga ya nutsu washe gari. Sai gana maka kallon haka haka. Wato sun tsallake ku. Allah ba da dama ga wanda ba sai aure ba sai aure cikin alkhairi. Kuma haka mai ɗaya daban yake da mai biyu. Haka mai mata biyu ya fi cika akan mai mace ɗaya. Haka mai mata uku za ga ya fi kamala da cika. Haka mai huɗu ya fi shauran. Sai ga abin da zai gigita mai ɗaya, shi mai huɗu ba sa gigita shi. Wanda ya sha jin irin matsalolin. Kowace head kwata rikici ne, amma duk ya ɗauki. Shi ko sai ga mai ɗaya ta complain, ɗaya ta ishe shi, ɗaya ta ishe shi. To Allah ba mu cika cikin nutsuwa da kamala da ƙarin imani. Allah ya amsa buƙatunmu, don masu buƙata Allah ka amsa musu. Wannan bawan Allah Abdullah bin Salih daga malaminsa qala haddathani Layth, shine Layth ibn Sa'ad al-Fahmi, babban malami. Wannan wasu malamai suna cewa takwaran Imam Malik ne a ilimi, suke cewa yafi Imam Malik fiqhu, saboda shine daga cikin malaman da suka kai fiqhu ƙasar Misra, kuma saboda ƙarfin fiqhunsa yayi tasiri a fiqhun Imam Shafi'i. Wanda Imam Shafi'i yana da Ahdul Qadim da Ahdul Jadid. Ahdul Qadim fatawoyinsa suna lokacin da ke Hijaz, yake ƙasar Kufa da Basra, yake tsibirin Laraba. Da ya zo Misra ya ji fatawar Layth bin Sa'ad, sai ya canza bansu fatawoyin, ya ce al-Ahdul Qadim da Ahdul Jadid. To haka lallai fatawar wannan bawan Allah Layth bin Sa'ad ta da ƙarfi, kuma mafiya sun haɗu da malaman su, sun haɗu da Imam Malik a gurare daban-daban. Qala haddathani Yunus, shine Ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, Abu Isra'il al-Kufi, saduqun yahimu qalilan. To da a ce yahimu kathiran ne, yana wahami da yawa, da matsala ce. Sai aka ce saduqun yahimu, yana wahami qalilan kaɗan. Shine Yunus Ibn Abi Ishaq as-Sabi'i. An Ibn Shihab, daga babban malami Ibn Shihab az-Zuhri, shine Abubakar Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah, wannan Ibn Zuhra az-Zuhri, babban malami wanda ya shahara. Suka ce wannan shine wato ga fiqh, ga malamin hadisi, sannan an sami ittifaqin malaman hadisi ala jalalatihi wa ilmi. Wato malamai sun ittifaqi cewa lallai wannan malami ne mai daraja, mai kuma ilimin hadisi, shine Ibn Shihab az-Zuhri, wanda malamin Imam Malik da manyan malamai. Ana ce shine farkon da ya fara rubuta hadisi Ma'aiki sallam a cikin littafi, wanda Umar bin Aziz ya rubuta, ya aiko masa takarda, lallai unzur, kai duba ya zuwa ga Annabi sallam, lallai ka rubuta. Yace saboda inni akhsha ɗaya al-ilm, ina jin tsoron tafiya ilimi, saboda masu ilimin suna mutuwa da ilimin su, kuma hadisai ba a rubuta su ba, duk wanda ka taba yana kwakwalwarsa. Sai ce to lallai a fara rubuta. Shine fara rubutawa, amma bai rattaba ba, bai tsara ba. Farko wanda ya fara tsara ilimi, ya rubuta hadisi, ya tattaro hadisai da dama, ya haɗe guri ɗaya, shi Imam Malik bin Anas. Ya da shi a cikin Muwatta ya sa maganganun sahabbai, ya sa maganganun tabi'awa, da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To amma wanda ya kuma ya kawo hadisi mafi inganci, wanda aka yi sanya shi a bisa abwabul fiqhiyya wanda ake tafiya da su a wannan zamani, sannan ya sa sharadi mai ƙarfi, bai sa hadisi sai wanda ya inganta, shine Imam al-Bukhari. Shi ake cewa asahu kitabin ba'da kitabillah Sahih al-Bukhari, littafi mafi inganci bayan littafin Allah al-Qur'ani sai Sahih al-Bukhari. Amma lokacin Imam Shafi'i da yake shi Muwatta ya samu, ya ce ya rantse da Allah ba wani littafi a duniyar nan bacin Qur'ani sai me? Sai littafin Muwatta na Imam Malik mafi inganci. Kuma a zamanin sa wannan haka yake. Malam ya ce Ibn Shihab az-Zuhri qala akhbarani Humayd ibn Abdurrahman. Humayd ibn Abdurrahman shine Ibn Aun az-Zuhri, wato shi ma garin kabilar sa da Ibn Shihab az-Zuhri al-Madani, thiqa thiqa ne yarjaji. An ummuhu, anna ummuhu, cewa mahaifiyarsa Ummu Kulthum ibnat Uqba ibn Abi Mu'ayth, wannan baiwa Allah sahabiya ce. An ce ta hijira daga garin Makka zuwa Madina ita kadai, ita kadai ta hijira, tafi kilomita 400 da yankai. Haka yanzu aka ce mutum ya tafi Kura, daga nan zuwa Kura a kafa, ba zai je? Kada Allah nuna mana rana mana. Allah gyara ƙasar nan tamu. Wallahi in ka ji wasu mutane suna faɗan abubuwa na ban tsoro, kai ka ce ƙarshen duniya ya zo ya riski Najeriya.
Allah ya sa mu samu shugabanni masu alkhairi su gyara ƙasar. Kana gani a TV, kana jin labari in ka je, ko ka gani da idanka in ka je umra, ko ka je yawon duniya, ka gari lafiya kalau. Komai za ka iya siya, komai ka siya ka sa canji a aljihunka. Yanzu komai ka ɗauko babu canji, duk sun kwashe. Katon ka ɗauki katon kuɗi babu canji, babu canji. Ina za mu kai kanmu 'yan Najeriya? Da masallatan da wanda ba sa sallar, ina za mu kai kanmu? Me muke tana wa 'ya'yanmu da jikokinmu? Rayuwa mai daɗi mai sauƙi ko rayuwa ta jahannamiya? Barbaric life, rayuwa ta tashin hankali, mai ƙarfi ya danne mara shi, shi ko mara shi har abada bai tashi ba in an danne shi. Yanzu ba abin da ake bayyana. A karya mai kuɗi ya rugus kuma bai sake tashi ba har kiyama sa'ati. Allah kiyaye. Kana son hanyar ilimi an toshe, ba da maka samu ilimi sai da kuɗi. Makarantun naka na ƙasarka ba su baka ilimin da kake so ba. In kana da kuɗi nan da nan ba sai ka sha wahala. Akwai makarantun da aka gaya masu na faɗa ba. Jarabawa, ka tada hankalinka, kada kai fargaba, aljihunka zai biya maka. CA baka nan, kwantar da hankalinka. Project, kwantar da hankalinka, duk aljihunka zai yi. To ne ilimi ne wannan? Na gwani na bayani yana cewa yana da B.Ed a kaza, yana da MS kaza, yana a'a duk shi kadai. Na kalle shi, shekarar nawa? Yaushe ya samu lokacin da ya haka ƙasar mu tana muna cikin wahala kakani kai. Kai matarka ta haihu, babban yaya zai aurar da yasa, wane ne bafa wane matsala yana asibiti, duk kai ka contribution. Shi yayi masa sa uku shi kadai, yanzu PhD yake da wani masa sa wani ɓangaren. Na kalle shi. To ta yi fadlullahi ta yi man yasha, Allah ba shi wannan damar da falalar. To lalle Najeriya wajibi ne a kaina a kanka, addu'a tana buƙatar addu'a. Wallahi ba mu fitar ga cin muke in ba mu addu'a. Sai mun haɗa kanmu, mun roƙi Allah, mun roƙi Allah. Kuma wajen zaɓe mu zaɓi nagari. In ba ka kullum lalata ƙasar ake. Ni ina jira da aka ce sabon kuɗi ya zo ina murna, zan je an ce wannan naira 30 ya koma naira 2. Ba motsi har yanzu. Allah ya gyara mana ƙasar. Allah ya gyara mana ƙasar. Wani ke cewa shi tun da ji an ce an canza kuɗi sai kuma fito kan dandamalin gidansa ya baje buhu. Jira yake wani sun ɗauko za su kai banki su bashi rabi. To shi wallah ce kai. Yaushe za a yi haka? Shi ne wani yake ce masa kai ka ɗauka masu kuɗin nan ba su da wayo ne? Ha kawai su tara kuɗi shekara shekaru yan kana zaune kai su baka a lokaci ɗaya. Sun san yadda suke. Sun san yadda suke. To amma a taimaka mara shi, a ba wanda ba da shi, shine rahamar da muke karanta. Kuma sun ce shine addinin farko da ya fara kawo rahama a ban ƙasa. Wallahi tallahi baka san bakin wani ba, wani miskinin, wani talaka. Kai masa rahama ka ga addu'ar da zai maka, ga me Allah zai maka. Ba san bakin wani ba. Yasa mutane mai kyauta musu zato, mai kyautata alaƙar mu da su, mu yafe wa juna. Amma muddin muna halin da muke yi, muna kullatan mutane, har 'yan siyasa ma, a daina kullatar juna. Babu wanda ya tafi kabari da siyasarsa, babu. Sai aikin da ya aikata. A haɗa kai a zaɓi nagari, mutumin arziki, mun yaƙi da jininmu da tunaninmu da iliminmu har sai mun gyara ƙasar. Amma wallahi ƙasar nan ta kai lokacin da zaka kabbara Allahu Akbar, baka san inda kake ba sai ka ce assalamu alaikum. Baka tana Allah kwata kwata a cikin sau tunanin me zaka ci, me zaka so, gobe me za a samu. Wannan gafala an sa mana ita dole. To Allah ya gyara ƙasar nan Najeriya, Allah ya sa mu fitar da halin da muke ciki. Ita wannan baiwa Allah, Ummu Kulthum, ta tafiya tun daga garin Makka zuwa Madina a ƙasa. Da ta zo garin Madina, Sallam ya aura mata Zaid, Usama, afwan, Usama bin Zaid. Tun daga baya sake ta, Abu Talha ya aure ta. Duk baiwa Allah ce, sahabiya mashhura. Cewa wannan mahaifiyar tasa, wato mahaifiyar Humaid bin Abdurrahman, akhbarta ba shi labari, anna sami'a sallam yaqulu, ta jima'a sallam yana cewa laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nasi fa yaqulu khairan aw yanmi khairan. Wato laysa al-kadhab ba makaraci ba ne, wato shi ba makaraci ba ne.
Mutumin da zai faɗi alkhairi ko ya kai alkhairi. Wane ne maƙaryaci? Mecece ƙarya? Shine ikhbaru ma kana khilafal waqi, ka ba da labarin sabanin haƙiƙa. An yi abu ɗaya ka ce biyu akai, an yi ka ce ba a yi ba, fari ne ka ce baki, wannan ƙarya ce, ƙarya ce. To lallai ƙarya daga cikin manya-manyan zanubai ce, kabira ce, muharrama ce. To akwai abin da ya halatta mutum ya yi irin wannan ƙaryar? Duk ƙarya ƙarya ce. Za mu zo mu karanta inda ya halatta a yi ƙaryar, amma ita ma ƙarya ƙarya ce, sai dai laifin kowanne daban, hukuncin kowanne daban. Akwai inda malamai suka nuna cewa lallai mutum ya kauce kada ya yi ƙarya. Akwai inda kuma malamai suka ce ya halatta a yi ƙarya, wanda za mu ambace su nan gaba. Saboda haka shari'a ta yi bulala akan maƙaryaci. Allah ce qutilal kharrasun, wato la'ana Allahu al-kharrasina, wato maƙaryata su ne al-kharrasun. Sune wanda suke faɗan abin da ba san hakikaninsa ba, ba san yadda abin yake ba. Saboda haka idan muka duba ƙarya aka san gaskiya ce, kuma kowane mutum zuciyarsa tana masa umarni da ƙarya, kuma sai tana masa umarni da gaskiya. Turocin guraren da wasu malamai suka ce ya halatta mutum, wato lallai zai ya halatta ko kai ƙarya dole. Abu na farko shine idan ya kasance wani bawan Allah musulmi, wani shugaba azzalimi yana neman sa, musulmin ya gudu ya buya, sai azzalimin ya zo zai kashe shi, zai cuce shi. Kai kaga musulmin ya shiga ƙarƙashin gado, a nan kai ƙarya ba ka laifi. Kaga wani ina yake? Shi ban gan shi ba. Wani ya biyo ta layanku, sam ina jin ta can ya bi, sai ka nausa ya can ya tafi can gaba. Wannan suka ce a nan ƙarya wajiba ce, saboda in ka faɗa za a zalunce shi. Ba wani kai, a mu ba ma ƙarya, mu gaskiya za mu faɗa. Ba wannan. Ka san wani haka yake, zai ce shi gaskiya zai faɗa. To wannan zalunci ne, ya cuci wani. Alga misali, a ba da wannan ya baraka amanan kuɗi ka ajiye, sai wani ya zo ya ce, ashe wani ya baka kuɗi, ɗauko min kuɗi na ne. In ka bashi ka san zai cuci wancan, me ya kamata kai? Ka ce bai baka ba, ko baka san ma inda kuɗin yake ba. Dan ya halatta kai dan ka tsirtar da wancan. Sannan malamai suka ce ya halatta duk abin da yake da alaka da mutum ta hanya kyakkyawa, idan aka yi za a samu maslaha, za a samu biyan buƙata, to lallai mutum ya ɓoye. Ba kullum ake so ka faɗi aibin mutum ba. Idan aka zo aka tambaye ka wani ya halayyarsa, akwai laifin da in ka faɗa zai bi shi har mutuwa, akwai abin da in ka faɗa kuma zai goge a lokacin. Suka ce to wannan wanda zai bi shi har mutuwa, wanda mutuncinsa zai kau, bai halatta ka faɗe shi ba. Sai dai idan ya kasance zai iya cutarwa da wannan ɓadda ba me yake da nuna mutane kaza, amma zuciyarsa kuma hakika ga yadda yake. In ba haka ba, lallai suka ce ya wajaba mutum ya ɓoye. Suka ce laisal kadhab ala wazn fa'al, sigat mubalaga ce, wato mai yawan ƙarya, ba kawai lokaci ɗaya ba, kadhib ba ne, kadhab mai yawan ƙarya, yayi ɗaya, yayi biyu, ya uku, ya 20, ya 30, ba a san nawa yake ba. To lallai mutumin da yake ƙarya irin wannan ya faɗa taskun da ba a so, zai hasara kuma zai faɗa cikin musiba, Allah ke shi. Sannan faɗin sa au lishak, rawi ne ya shakka, ay laysa al-kadhabu alladhi yasluhu bayna an-nas. Kaga makaraci ba shine wanda ke kawo sulhu cikin mutane ba, wato makaraci baya sulhu. Fa yaqulu khairan, sai dai idan ya kasance zai faɗi alkhairi, to makaraci nan yayi daidai ya faɗi alkhairi. Aw yanmi khairan, ko kuma ya gina abin da yake alkhairi ne dan ya sada jama'a. Qala, sai tace walam asma'uhu yurakhisu fi shay'in mimma yaqulu an-nasu min al-kadhib. Yace ban taba jima'i sallan ba ya ba da rangwame game da abin da mutane suke faɗa na game da ƙarya, illa fi thalath, sai abubuwa guda uku. Abu na farko, al-islahu bainan nas, wato muddin zaka yi wato sulhu tsakanin mutane, gaskiya ba ta bayyana ba, ba ta hada ba, sai ka yi ƙarya, to ka yi ƙaryan nan dan a samu sulhu tsakaninsu. Wani da wani baya magana, ba sa ga maciji, kullum shi ne yake kunna wuta tsakaninsu. In ka zo ka faɗi gaskiyar nan ba za a yadda ba, to yi ƙarya don ka masu sulhu. Sannan wa hadithu rajul imra'ata, da maganar miji da zai matarsa, babban magana. Wannan ba ci aka miji kullum ya zama yana kinkima matarsa ƙarya ba.
Amma dai abin da miji zai faɗa matarsa, ya ga hankalinta, hankalin mata ragagge ne. Mata sun fi son me aw mai yusha fil hayati wal fi qisami ghairu mubin. Wato mata an gine su ne akan hilya, ado, kayan kawa, na hankalin sai. Idan an zo husuma ba su iya bayani ba, wance da wance ko wance da wani suka faɗa, kai akai, ai ta ce ta mun kaza, ke kuma ya akai, sai ta fashe da kuka, ba ta iya bayani ba, akwai rauni. To sai ka duba irin yanayinta, kar ka cuce ta da ƙarya, kar ka gina mata wato suka ce ramin mugunta da ƙarya, akwai iyakacinsa. Muddin kana mata ƙarya yau da gobe sau 10, sau 20, sau 30, za ta gane. Amma kai mata dabara ta daidai hankalinta yadda za ka ja ta. Malamai suka ce a nan babu laifi. Abu na uku, wa hadithul mar'ati zawjaha, ita ma mace babu laifi ta yi mijinta irin wannan dan ta fita daga cikin makircinsa. Wani mijin nan da nan darrabun ne, mai darrabun mai duka, pop sai mangare ta, wa kuɗinsa sadakinsa zai ci, sai kai ta da duka. Wannan kuma kawai daman ya gaji da ita, soke ta yi laifi ɗaya ya sake ta aure wata. Yau tana son sa, gidan mijin ya fi gidan baban, ɗakinta ƙannanta sun ƙwace, katifarta babu ita, ina ta koma? Sai ta dinga lallaɓa shi, ta dinga ɗora shi, tana giggiwa, tana yabansa malam, yadda ba za a samu matsala ba. Ya zo a cikin hadisi, Asma binti Yazid marfu'an take cewa Sallam ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ku imani, ma yahmilukum ala an tataba'u fil kadhib. Yace bai kamata wato wanda ku imani ku dinga bibiyar ƙarya kuna yin amfani ta cikin jama'a. Kamar da za ka ga wato yadda irin butterfly yake faɗawa cikin wuta, to bai kamata mutum irin wannan ba. Yace kullul kadhibi yakshifu ala bani adam illa thalath. Wato duk wata ƙarya wato illa ce ga ɗan adam sai ƙarya guda uku. Shine aka irin wannan hadisin, mutum yayi ƙarya ga matarsa li yurdiha, dan ya faranta mata rai, ko kuma rajulun kadhaba fi khadi'ati harb, ko mutum yayi ƙarya wajen yaudara wajen yaƙi, wanda aka annabi sallam ya yaƙin Badar ba ƙarya ba, shi tauriya yayi. Mece ce tauriya? Ka samu kalma mai ma'ana guda biyu, ɗaya ta can ɗaya ta nan. Idan ka faɗe ta sai a ɗauka ta nan ce, amma kai kana nufin na can. Sallam ya zo ya ce, kai wane ne kai? Ya ce ani na wane. Daga na kake? Ya ce daga wajen Maka yake. Ya ce ya labarin Ƙurayshawa, ya adadinsu? Ya ce kullum suna yanka raƙuma 9 zuwa 10. Ya ce to 9 zuwa 10 sun kusan 1000 kenan, 900 zuwa 1000. Ya ce ku kuma fa daga ina? Ya ce nahnu mimma, ce mu daga ruwa muke. Sai mutum ya gane ce oh ma akwai ƙabila a can Iraq, ƙabilar sunanta ma. Amma asalin me yake nufi ma? Ruwa. Wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Ruwan mani ruwa ne. Kaga kalma mai guda biyu, ɗaya ɗauka can ɗaya ɗauka. To mata nan da nan ake musu irin wannan labarin. Nan da nan ce a dukiya ta zo daga Dubai, amma kana nufin ina? Port Harcourt. Port Harcourt kake ne. Wadda Port Harcourt ana kasuwanci, Dubai ma ana kasuwanci. To amma kun bai halatta ka dinga amfani da wannan ba kullum kana cutar su, saboda akwai haɗari babba. Ko kuma abu na uku, rajulun kadhaba baina imra'aini muslimaini liyusliha bainahuma. Mutumin da ya ƙarya tsakanin mutane guda biyu dan ya gyara tsakaninsu, to wannan abu ne mai kyau. Wannan hadisin rawahu Ahmad wa Tirmidhi. To idan muka duba irin wannan, za mu ga abu ne mai kyau. Kamar da zan ba da wata kissa a nan, ita ma tana da alaka da miji da mata. Wani sa'in za ka ga ba a so faɗin laifin mace, ka faɗi laifinta a gabanta akwai illa, musamman wajen sulhu, ba ta manta ba. A tara miji da mata suna faɗa a mun sulhu, a ce ki faɗi laifinsa, ta buɗe baki ta faɗi laifin namiji bai taɓa manta ba. To nan babu laifi mutum ya sakaya, ya ɓoye, ya ƙarya don a samu sulhu, a samu fahimtar juna. Saboda mijin nan in yi tuna babban laifin da ya mata, sannan da aka tambaye ta ba ta ƙi faɗa, bai taɓa manta da ita ba, ta masa ihsani. Shi ma in aka zo yana da ta yi masa laifi babba, ya ƙi faɗa, ta san ya sani zai iya faɗa, bai faɗa ba, ba ta manta da shi ba. Kaga wannan an samu hanya ta me? Ta gyara a tsakaninsu. Ya zo a cikin wutar waya Ibn Abi Izza, wanda ya kasance yana da alaƙa da matarsa, har aka samu rikici, har sai da wata ran aka shigar da wato mutane akan matsalar, har sai da magana ta zo wajen Sayyidina Umar.
Radiyallahu anhu akan matsalar. Da aka tambaye ta, ya mijinki, kin tsane shi? Tace ita tsane shi. A sallan fada'aha, sai kirata, yana Umar kirata. Fa qala anti allati tuhaddithina li zawjiki an taghdibi, kice ke ba da labari game da mijinki akan cewa kina fushi da shi? Tace i, ni ce. Yace to ko so kake ne ƙarya? Eh, ya ce fa akdhibi aril mu'minin, kana so ne ƙarya ne ya amil mu'minin? Qala na'am, ki ƙarya mana. Yace in kan ihdakunna la tuhibbu ahadana fala tuhaddithu bidhalik. Yace dan ɗayan ku bata son ɗaya daga cikin mu, bata son mijinta, akul ta gaya masa bata son sa. Za ku ji abin da ya faɗa. Yace fa inna aqalla al-buyuti alladhi yubna ala al-hubbi. Yace mafi ƙarancin gidajen auren mu a yanzu, tun a zamanin sa ke faɗa, ba a gina su akan soyayya. Kuma har yanzu ba ganin wannan suna zuwa party suna tsalle suna I love you, I love, ƙarya suke, munafukai ne wallahi. Mafi yawa auren nan ba akan soyayya bace, akan mai abin duniya ne, abin da yake da shi, abin da take da shi, amma ba soyayya ta fi sabilillahi ba, ba ta Allah da Annabi. To ita soyayya ta Allah da Annabi mai ake sacrifice ake, ka bata, ka bata, kai baka da komai, ta ci ta ci, ka kwana da yunwa. Wa yake wannan yanzu? Babu. Yace walakin nan nasa ya ta'ayashuna bil Islami wal ihsan. Yace sai dai amma mutane suna rayuwa a gidan aure ne da musulunci da kyautatawa. To wannan abu guda biyu su ne a madadin soyayya a yanzu. Muddin za a zo gida ai mace kamar mahaifi ya ce wance aurewa ne daga yasa awa, amma ba na son sa, amma zan maka biyayya. Ba ta son sa. To ta zauna da shi ne da me? Da musulunci da kuma kyautatawa. Sai ga an daɗe in ta kyauta zuciya. Amma idan ya kasance ta ƙi musulunci, ta ƙi kyautatawa, ko babu soyayyar, sai ga auren babu daɗi. Nan da ga aure ya lalace, an samu abin da ba a so. Tai wannan shine ƙarshen wannan hadisi da muka karanta. Sati mai zuwa za mu ɗora akan wato la yaslihu al-kadhib, ƙarya bata halatta ba, ƙarya illa ce. Mana lokaci ya ku? To insha Allah za mu ji illoli game da ƙarya da kuma inda ya halatta mutum ya ƙaryar da kuma inda bai halatta ai ba. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.